Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji abin da ya kamata mu sani dangane da al'amarin da ya shafi rayuwarmu da ma addininmu baki ɗaya. Kamar yadda masu kallo da saurare suke iya gani, muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Yusuf Umar Abu Unaisa. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin. Kamar kullum in aka yi gabatarwa irin wannan, ana bujiro da maudu'in da ake ɗauke da shi ne domin a fara tattaunawa a kai. A yau ya Sheikh muna ɗauke ne da wani muhimmin maudu'i wanda yake da alaƙa tsakanin iyaye da yaran da suka haifa. Galibi ya Sheikh za ka ga idan aka tashi bayani dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙi, za ka ga ana yawan tattaunawa ne akan haƙƙin wato iyaye akan ‘ya'yansu. Ba tare da an yi bayanin ko shin yaran suna da haƙƙi akan iyayen ba. Shi ne muka ga dacewar mu bijiro da wannan maudu'i muka sa mai suna haƙƙin yara akan iyayensu. To abu na farko da zan fara tambaya game da shi ya Sheikh shi ne idan aka ce haƙƙi dangane da ma'ana, mene ne ma'anar haƙƙi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A da farko bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna jinjina ga yabo da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna godiya da hukumar wannan makaranta wacce ta sake ba mu dama domin dawowa don ci gaba da tattaunawa akan matsalolin da suka shafi addininmu da kuma rayuwarmu. Babu shakka kamar da shi mai shimfiɗa da gabatarwa ya gabatar, wannan maudu'i na haƙƙin 'ya'ya akan iyaye maudu'i ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Allah ya ba mu ikon faɗin abin da ya dace da daidai kuma ya dace da yardan Allah. Da farko ka yi tambaya kan me ake nufi da haƙƙi. Haƙƙi kalma ce ta Larabci. A Hausa kana iya cewa shi ne wato kamar wani nauyi. Eh, haƙƙi kamar nauyi ne da Allah ya ɗaura ma wato wani ko wasu. Jam'in shi ana cewa huquq ko kuma ka ce wato nauyayyaki a Hausa kenan. Eh, kamar wani dama ne da Allah ya ba da kai a sauke maka ko kuma ya ɗora maka kai ka sauke. Wannan shi ne haƙƙi a taƙaice.
Na'am. To a ciki an ambaci iyaye ya Sheikh.
Na'am.
Su wane ne iyaye?
To waɗanda ake ce ma iyaye su ne waɗanda kamar yadda Ƙur'ani ya ba mu labari, waɗanda aka haɗu tsakanin namiji da na mace, aka yi aure. Bayan an yi aure Allah kuma sai ya albarkaci auren da samun zuri'a. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan sai ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haka nan cikin suratul Nahl ya faɗa yake cewa Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, sai ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan, sai ya ce wa razaqakum min at-tayyibati zuwa ƙarshen aya. Kaga waɗanda ake ce ma iyaye su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ni'imta su da zamowa ma'aurata tsakanin namiji da mace. Bayan samun ƙauna da soyayya da tausayi tsakaninsu, da kuma Allah Maɗaukakin sarki yana azurta waɗanda ya so daga cikinsu da samun ‘ya'ya maza ko mata, kamar yadda ya faɗa can lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima zuwa ƙarshen aya. Idan aka yi aure wanda Allah ya ƙaddara musu samun haihuwa maza ne ko mata ne ko ya haɗa musu duka jinsin guda biyu, to waɗannan su ne iyaye ga waɗannan abin da suka halitta suka haifa. Iyaye kenan a taƙaice.
Na'am. To ya Sheikh, a dangane da al'amarin da ya shafi mutum ya zama uba Ko mace ta zama uwa ko kuma a zama iyaye. Akwai hanyoyi da dama ne ko kuma akwai hanya ce ƙwara ɗaya? Idan eh, wace hanya ce take halastacciya da mutum ko mutane za su iya zama iyaye?
To, hanya wanda yake halistaccen hanya shine cikin bayanin da muka gabatar, shine ta hanyar aure. Akwai waɗanda ana samun zuri'a ko ‘ya'ya tsakanin alaƙa mace da namiji, amma tunda ba bi hanyar da Allah ya yarda da shi ba, to waɗannan ‘ya'yan ba a kallon su a matsayin ‘ya'ya wanda za a kalle su a ce waɗannan ‘ya'ya ne halistattu. Kamar yadda ƙa'ida ce sananna na malaman usulu, al-ma'dumu shar'an kal ma'dumu hissan. Abinda ba shi a shari'a, ko ka taɓa ka ji shi ba shi. To ko da an samu ‘ya'ya to na hanyar da ba aure tsakanin namiji da mace a bisa sunna da karantarwar addininmu ba, ‘ya'yan da aka samu ta wannan usra ɗin, to ba za a kalle su a ce musu ‘ya'ya yadda wa'yancan da aka samu ta hanyar uwa da uba ta hanyar aure za a ce musu ‘ya'ya ba. To muka fahimci wannan hanyar da ake samun ‘ya'ya mai inganci hanya ce ƙwaya ɗaya a musulunci. Ya zamo tsakanin mata da miji ta hanyar aure bisa karantarwar sunnar Annabi Muhammad. Shine an samu namiji, an samu macen, an samu soyayya tsakaninsu, sannan kuma an samu sadaki, an samu waliyi, an samu shaidu, aure ya tabbata. To duk abin da aka samu ƙarƙashin wannan alaƙar da aka tabbatar su ne ‘ya'ya wanda suke masu asali, masu indijin a wurin Allah. Amma waɗanda aka samu ta wani hanyar da ba wannan ba, ko da ga su an gan su ‘ya'ya ma ba a kiransu ‘ya'ya. Domin su kansu iyayen sukan ji nauyin a jingina ‘ya'yan gare su. ‘Ya'yan su ma sukan ji nauyin a faɗi nasabansu, domin su fito ta hanyar da ya kauce ma daidai. To da haka hanyar da ake samu hanya ce ta aure wanda aka ƙulla tsakanin namiji da mace bisa yardan iyaye, sannan kuma bisa waɗannan ƙa'idojin shari'a ta shimfiɗa. Shine sadaki, a samu waliyi, a samu shaidu. Wannan ya tabbata, aure ya tabbata. Allahu ta'ala a'lam.
Masha Allah, ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Dangane da al'amarin da ya shafi yara tsakaninsu kuma da iyayensu. Shin wani haƙƙi ne yara suke da shi a wurin iyayensu?
To, kamar yadda muka sani, na faɗa a cikin muƙaddima, haƙƙi wani abu ne wanda na iya hawa kaina, yana iya hawa kanka, yana iya hawa kan iyayenmu, yana iya hawa kan iyayensu su ma. To haƙƙi da ‘ya'ya suke da shi akan wato iyayensu, malamai sun kasa shi gida biyu ne. Akwai haƙƙin lokacin da aka haifi yaro a gurguje, suka ce yana da haƙƙi guda uku. Wasu suka ce ukun nan ɗaya kafin aure ne, shine ikhtiyari zauja. Na farko ma tukun wace ce za ta zama uwa ga wannan yaron? Haƙƙin shi ne. Haƙƙin shi ne A tun bai zo duniya ba ai haƙƙin shi ya fara shi.
kafin ya iso.
Yasa kamar da ka faɗa, kuskuren da ake wai an ɗauka ‘ya'ya ba su da haƙƙi. Tare da cewa malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce wanda ke nuni da cewa haƙƙin ma ‘ya'ya da ke kan iyaye shine awwalan kafin haƙƙin iyaye akan ‘ya'ya. Amma sai aka take aka fi yawaita surutu kan haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu. Haƙƙi na ɗaya suka ce dole ne ka tabbatar da ka zaɓi wace ce uwan wannan yaron. Idan aka haife shi ya girma, a ce kai babanka shine wani, mahaifiyarka ita ce wancan ‘yar gidan malam wani, limamin masallaci kaza. Da Allah yaron da zai ji, ko kuma alaramman nan kaza, ko kuma mutumin kirkin nan kaza, zai ji daɗi. Amma in aka ce wato ka auro wata wacce ba ta da asali mai kyau, ‘yar gidan mutanen banza, babanta tsohon ɗan ƙwaya ne ko ɗan giya ko wani gwani ne wurin caca ko wani mutumin banza dai a gari, sai ya girma idan ce ai kakanka mutumin banza ne a garin nan. Wannan pain ɗin, wannan zafin da ya ji, yana bin baban shi wannan haƙƙin, baban shi bai sauke mishi haƙƙin shi na ɗaya da ya kamata ya sauke mishi. Kaji na ɗaya? Na biyu suka ce da aka haifi yaron, tunda an auri uwar shi uwa ta gari, yanzu an sauke mishi haƙƙi na ɗaya. Na biyu an haife shi. Abu na biyu wurin haƙƙin yaro akan uban shi shine a tabbatar da an sanya mai suna mai kyau. Kar a sanya mai suna na banza. Yadda in ya girma ya tambaye baban sunana meye ma'anan sunana, za ka gaya mai babu gargada. Sannan kuma in ya je makaranta ya tambaye ma'anar sunan, zai a gaya mai ɗalibai su taya shi murna. Eh, amma wani zai ce baban shi meye sunana, meye ma'anar sunan, baban bai sani ba. An je makaranta malami yana so ya faɗa ma'anar saboda mugun ma'anar sunan, yana jin tausayin yaron saboda irin kallon da 'yan uwa ɗalibai za su yi shi. Wannan ba sauke haƙƙi ba.
Ma damar ba a sa mai suna na gari ba. In an sa mai suna na gari, an sauke haƙƙi. Na uku suka ce ran da ya cika yini na bakwai, a mai aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine a tabbatar da an yanka mishi aƙiƙa, a yanka mishi rago, abin da ya sawwaka. Yau an kana da shi, an haifan maka namiji, ka yanka guda biyu, mace a yanka guda ɗaya. Wannan shi ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce wannan shine kasan farko a cikin haƙoƙan ɗa akan ba iyayen shi. To bayan wannan akwai wasu kuma haƙƙi guda 10 wanda su kuma za su biyo bayan waɗannan. Kaga wannan ai an yi magana ne cikin tsumman goyo da kaza da kaza da kaza. To idan ya girma ya fara tasawa, haƙoƙa guda 10 za su fara. Haƙƙi na farko shine ka tabbatar da ka taimake shi wurin ganin ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura mishi naka a kan shi. Ya ake sauke wannan haƙƙin? Suka ce ta hanyar tarbiyya ne. Tabbatar da yaron nan an ba shi tarbiyya na gari. Ƙarƙashin nan akwai kuskuren da iyaye suke yi. Wai mutum sai ya ce, ai ni yara na kai su makaranta mai tsada, very expensive school, makaranta mai tsada na kai su private school. Akwai mutum ma da wani ke gaya min cewa ya ce wai duk mutumin da ya rayu a Zaria, ma damar ɗan shi bai yi tabo school ba, to wannan mutumin ya rako iyaye ne duniya. Sai na ce to ya haɗa maka da makarantar hadda ko na islamiyya da ya kamata yaron yi? Sai ce iya abin da ya gaya min. Na ce ka koma ka tambaye shi. Ba zai gane kuskuren ba sai ran da ya koma ga Allah.
Wataƙila shi ba ma can ɗin yayi ba.
Ka gani ko? So ba zai gane ba. So saboda haka dole ka taimaka ma yaronka wurin ganin ya ka ɗaura shi akan turban da zai sauke haƙƙin Allah da kuma haƙƙinka. Ya ne turban yake? Shine ka tabbatar da ka ɗaura shi akan abin da yake na shikantarwan addini. Ba mu ce kar an sa yara su yi boko ba, abu ne mai kyau su yi boko mai kyau, su zamo su iya komai mai kyau na zamani. Amma fa addini shine karan farko. Duk irin tarbiyyar da uba yake takaman ya ba ɗan shi, wallahi rantsuwar da babu istisna'i cikinta, duk irin tarbiyyar da wani yake ganin ya ba ɗan shi, in yayi kuskure bai ba ɗan nan tarbiyya na addini ba, wallahi sai ya yi nadamar haihuwarsa. Kuma in yayi wasa sai sun yi baran-baran gaban Allah a ranar kiyama. Saboda abin da Allah ya turo ka duniya kai shi ne addini. Gashi nan muna gani, kaga yaro ya yi, iyaye sun kashe mai millions of naira, ya tafi abroad, ya yi karatun boko, ya yi hidima, ya komai, wani tun daga can ma zai auro arniya. Ya zo ba ruwan shi da ba iyayen nashi. So to wannan haƙƙi na farko kenan a wannan gaban. Yawwa. Sannan haƙƙi na biyu wato shine ya zamo bayan sun yi tarbiyyar shi akan turba na gari, to ya zamo wato yaron sun damu wurin ganin cewa an ɗora shi akan hanya na karatu. Karatu mun yi magana a gurguje, shine karatu ya zamo karatu na ainihin addini. In yayi karatun za mu to ku tabbatar da kun ɗaura shi akan turba na karatun addini. Sannan abu na uku ya zamo wato i'anatihim alal khairi, taimakon yaran wurin duk wani aiki na alkhairi. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Taimaki yaran a tabbatar da an ɗora su akan aikin alkhairi kuma an taimaka musu akai. Lokacin da yaro yake tasowa ba kasafai yake gane abin da zai zama alkhairi gare shi yanzu da nan gaba ba. Wani sai ya riga ya shiga. Amma kai baban da ka ga jiya, ka ga yau, ka ga yanzu, to ka fi shi ganewa. To sai ka ɗaura shi. Wannan kuma ya kama da sadar da zumunta, zuwa masallaci sallah, halartar majalisin karatu. Idan iyaye sun zo makaranta sun zauna karatu, na 'ya'yansu suna filin ƙwallo, na ɗan shi yana gidan kallon fim, ina ɗan shi yana wurin majalisa wurin firan banza da abokai. Me yasa da ka zo baka kamo hannun shi ka zo ba? Me yasa da ake rasuwa baka kama hannun ɗanka kun je ba? Me yasa da ake ɗaura aure baka ɗauke shi ka kai shi ba? Me yasa ba ka ɗaukan shi ku je ƙauye ka nuna mishi ƴan uwanka waɗanda umarnin Allah ne ka sadar da zumunta zuwa gare su? Da haka dole ne ka taimaki yaron akan aikin alkhairi. Abu na gaba, idan Allah ya baka ƴaƴan sama da guda ɗaya, daga cikin haƙƙinsu a kanka dole ya zama kana daidaita su wurin kyauta.
Adalci.
Adalci kenan. Abin da ka ba wannan ka ba wannan. An kama annabi shaida na wani kyauta da aka yi. Uba ne ya ɗauki wani fili ko gona ya ba ɗaya daga cikin 'ya'yan shi bisa irin ladabi da biyayya da wani alkhairin da yake ganin ɗan ya mishi. Mamar ta ce a je a gaya wa manzon Allah, in ya sa hannu na sa hannu. Ana zuwa aka gaya manzon Allah sai ya ce ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Bayan annabi ya tambayi uban, duka 'ya'yanka ka ba su? Sai ya ce a'a. Annabi sai ya ce ni ba zan yi shaida akan zalunci ba.
Wani hadisin na Bukhari da Muslim, Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. To wannan adalcin haƙƙin kowane ɗa ne, ka mishi adalci da ƴan uwan shi a lokacin da wato zaka musu alkhairi ko zaka musu kyauta. Sannan abu na gaba, ka taimaki yaron wato wurin idan ya tashi zai yi aure, shi ma ya zaɓi uwa ta gari, ya zaɓi mata ta gari, uwa ta gari ga 'ya'yan shi.
Wato iyaye suna da abin da za su yi na sauke haƙƙi yayin da 'ya'yansu suka tashi yin aure kenan.
Sosai, sosai.
A ɓangaren maza ne ko kuma mata?
Duka biyu. Eh, i'anatu ne, wannan taimakon su ne duka, a gaje su duka. Ita idan ta zaɓa, tare da cewa addinin mu ya hana auren dole, to amma akwai shawara da hangen nesa. Ya ke to wannan da kika ɗauko, to ga illolin shi ba, a shari'a bai dace ba, ki canza kika aure. In ta canza fa ne.
Amma za su iya hawa kujerar naƙi su ce ba zai yiwu ba tunda bai cancanta ba.
Eh, to malamai suka ce akwai level ɗin da in mace ce in ta kai, ka bar ta, shawara za ka bata, kar ka mata da dole. Akwai level ɗin da in bata kai ba, to wannan kana da daman kawai ka aurar da ita lokacin kwakwalwanta bai gama buɗewa ba. Amma ta riga ta girma, ta balaga, ta balage, ta ƙosa, ta ƙoshi a gida. Wannan tana da cikakken dama. Amma duk da haka, a matsayinka na uba dole ka taimake ta. In ka taimake ta a babin shawara, ta yadda ta ɗauka ta yi aiki da shi, alhamdulillahi. In ba haka ba, idan ta je gidan mijin, ita za ta yi kuka ba kai ba. Haka shi ma ɗa namiji in ya kawo ta, baba na samu wata bafulatana, fara, doguwa, mai hanci, mai shape, iyayenta masu kuɗi, masu kaza, mutanen kirki. Sai ka ce zan yi bincike, ba na adireshin. Sai ka bincika, sai ka gano gidansu ba su da tarbiyya mai kyau, ko uwarta mutuniyar banza ce, mahaifinta yana gane kuran shi a hannunta, uwarta duk wanda ya auri 'ya'yanta wato baya sha da daɗi. Sai ka ce to kai yaro, eh, yarinya kan tayi wurin halitta, amma fa akwai rina a kaba. Me ya faru? Kaza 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 kaza. Wannan haƙƙin shi ne, ko ba zai ji ba, haƙƙin shi ne ka mishi.
An mai.
Ba daidai ba ne da iyaye Hausawa suka yi, yaro na nima, to ba ruwa na ɗan gidan wa, kai ka santa, je ka samu ƙanina, kanin babanka, je ka same shi a je a gama. Ba daidai ba ne. Ka tsaya, in ma za ka sa wakilci, wakilin ya tayya bincika yaya gidan suke. Idan aka haɗa sirrikuta da su, ba za a ji kunya ba, mutanen kirki ne. To shikenan, sai a je, za su zo su ga mutuncin ku da darajar ku, eh, to a je a yi. Amma in ba haka ba, a gaya mai gaskiya. Kuma a nan su ma 'ya'ya su sani, idan iyaye suka ba su shawara, to muna ba su shawara tare da cewa ana magana kan haƙƙin 'ya'yan ne, to su ma su bi shawaran iyaye. Domin aka zo babin haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, za ka ji an yi magana akan idan iyaye suka ba ɗansu shawara, haƙƙinsu ne shi kuma ya musu biyayya, ma damar ba sabon Allah ba ne. To kaga amfanin addini da muke ambata. In ya san addini, babu ƙura, ana zuwa da wannan kawai lafiya ƙalau ne. To sai abu na gaba wanda shine zai zamo ban san kira na biyar ko na shida, malam ya ce shine ya ce ka aurar da shi bayan ka zaɓa mishi matan ta dace, kuma sai ka mishi aure. Haƙƙin ɗa ne. Amma malamai suka ce ƙarƙashin wannan, idan bai da shi, domin an kawo hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da shi da Abdullah dan Abbas, su biyu suka ce manzon Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi ya ce man wulida lahu walada, duk wanda aka haifan masa ɗa, to falyuhsin ismuhu, ya kyautata wato sunan yaron nan, sannan ya ladabtar da yaron nan. Fa iza balaga, idan yaron ya girma ya balaga, to falyuzawwijuhu, ba zai aurar da wannan yaron. Wannan mace ce ko namiji ba matsala. Fa in balaga, in ya balaga, walam yuzawwijuhu, uban bai aurar da shi ba, fa asaba ithman, yaron ya je aikata wani abin da bai dace ba, fa inna ma ithmuhu ala abi, wannan zunubin yana kan baban shi.
Wannan ya shafi namiji ne kawai?
Duka, maza da mata.
Namiji ake
Eh, to kaga ana magana kan namiji ne. To amma in ka kalli wato ma'anan hadisin, yana magana akan duka ne. Inda namijin aka kawo maganar shi ya wakilci mata gaba ɗaya. So idan ka haifi ɗa bayan ka baro wa'yancan abubuwan, kuma ya zo neman aure ka taya shi zaɓe, to kuma haƙƙinka ne ka mai aure.
To yanzu ya Sheikh, a nan zan ɗan yi wata tambaya.
Na.
Ɗa yanzu zai iya zuwa ya samu mahaifin shi ya ce, baba da Allah a aurar da ni?
Eh, idan yaron bai da hali, uban na da hali, ya halatta zai zo mishi haka. Amma mutum na da hali zai iya makan shi auren. Kila shi ya mafi baban shi hali. Sai zai ce baba aurar da ni, ka biya sadaki. Kaga wannan kuma babu tausayi. Wannan ana magana akan mutumin da bai da hali. Idan baka da hali kuma ga sha'awa na damunka, kuma ga 'yan matan suna kare kaina, ko babanka kana ganin yana da kuɗi, Je ka karanta mai wannan hadisi. Ce baba, a aurar da ni.
Insha Allah.
Eh, ai wance kanwata ce, wance ma kanwata ce, duk ba an musu aure ba, me yasa aka aurar da su? Tsoron kar su lalace ko? Zama mutanen kirki su samu ƴaƴansu ko? Ni ma a ji tsoron kar in lalace, a mun aure. A mun aure. Idan kuma bai da shi, baka da shi, sai mu komo hadisin manzon Allah da ya kira zuwa ga matasa, ya ce ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisawm. Idan ba za ka iya ba, babanka ba zai iya ba, kai ba za ka iya ba, to akwai option, ka je ka ci gaba da azumi. Annabi ce zai ba da kariya akan wannan sha'awa, amma in babanka na da hali ya aurar da kai. Shi yasa a nan dole mu wani dattijo addu'a a unguwar nan. Alhaji Cindo ko Alhaji Ali Cindo, magajin kai, baban su Malam Daɗi. Allah ya kai haske kabarin bawan Allah nan.
Allahumma.
Akwai abubuwan da ni a rayuwana tun da nake ban taɓa gani akan kowa ba sai akan shi. Kaga daga cikin karantarwan shi ko tsarin shi, duk ɗan shi da ya balaga ya kai aure, zai aurar da kai ko da baka san yadda ake juya ₦10 ya zama ₦20 ba. Zai maka aure. Ina gaya maka. Shi ma da lokacin da aka tashi, saboda yana da sha'awan karatu. Shi yasa in ba ka ba tuni da aurar da shi za a yi. Kuma zai aurar da kai komai har rigan sawa wallahi sai an maka. Kuma ana gama baka gidan zama ka je ka zauna. Me ya rage maka? An danne maka kan ci gaba da wasa da binnin. Kuma in aka gama sai a ɗauki sana'a mai gwaɓi sai a baka, ce je ka ci gaba da juyawa. Wa'anda aka musu aure muna da wayo a cikin mutane yaran gidan haka aka musu. Kaga wannan sanin addini shi ke kawo wannan. Irin da aka yi iyaye suna cewa in haife ka, in maka ka yi karatu kuma in maka aure. Wannan rashin sanin addini. In akwai hali, addini ya ce a yi wannan ɗin, ba komai ba ne. To abu na gaba, bayan ka musu auren, ko ka san haƙƙinsu ne a kanka ka ciyar da su in fakirai ne?
Na'am.
Kai mana. Idan ka mishi aure ya zama bai da shi, to haƙƙinka ne kuma ka ci gaba da bashi tuwo.
sai zan mutu ba
A bashi tuwon safe, a bashi tuwon rana, a bashi tuwon dare, shi da iyalan nashi.
shi Allahu akbar.
Eh, to na ga maka nuna min lokaci na sai ko? To in ƙarasa ko?
a ci gaba Na'am.
To abu na gaba, bayan duk kayi wannan, wajibi ne haƙƙin ɗan ne akan baban, baban ya ci gaba da masa addu'a. Bayan an zaɓi waɗannan alkhairan, an mishi aure, an kula, to ci gaba da yi ma yaron addu'a. Kana musu fatan alkhairi akan Allah Maɗaukakin sarki ya kare su daga fitintunin zamani ya kuma buɗa musu hanyar samu. Karka mishi addu'an banza duk yadda ya kasance. So da hadisin da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tad'u ala anfusikum. Annabi ce kar ku yi ma kanku mugunyan addu'a, wala tad'u ala auladikum, kuma kar ku yi ma ƴaƴanku mugunyan addu'a, wala tad'u ala amwalakum, kar ku yi ma dukiyoyinku addu'a mara kyau. Annabi ya ce la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'al fiha ata fa yustajabu lakum, domin kar ku dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a. Dan ka faɗi mugun magana kan ɗanka, idan ya dace da wannan lokacin Allah ya amsa, yaron zai fitine ka. To ala ayyi halin, kaga yaro a irin wannan tsarin, ka tabbatar da yaro ɗan gata ne a wurin addinin musulunci game da iyayen shi. Ina fata an fahimta. To ina ga waɗannan su ne haƙoƙin da malam ya kawo kusan guda 10 wanda ya ce wajibi ne a iyaye su kula ma 'ya'yansu da shi. Idan uba ya tsaya da waɗannan, to sai ya ce babu laifi, uba ya ƙoƙarta, ya kamanta, kuma ya yi ƙoƙarin sauƙi haƙƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura masa na ɗan shi akan shi.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Tunda an yi maganan al'amarin da ya shafi haƙƙi.
Na'am.
To akwai waɗanda ba sa sauke haƙƙin. Wasu ba da gangan ba ne, wasu kuma da gangan ne. Ya Sheikh, to waɗanda ba su sauke haƙƙin da yake wuyansu na 'ya'yansu ba, me yake biyo baya na sakamako ko hukunci?
To, umarnin Allah ne a karan farko. Ayan cikin suratul Tahrim aya ta 6. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, sai ce waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah madaukakin sarki ya ce duk wani uba wato ya tsare kanshi, ya tsare iyalan shi, ƴaƴanku da matanku daga wutan Allah madaukakin sarki kar ta shafe su. To daga cikin sakacin da iyaye suke yi wurin rashin sauke wannan nauyin shine uba sai ce ai ni mutumin kirki ne, kai in kai abin banza kai zai shafa, ba ruwana. To penalty da zai biyo baya, consequences din shine idan yaron ya lalace kuma sakamakon sakacinka kai uba, har kuma aka koma wurin Allah a haka, to akwai case gaban Allah ai. Kwarai da gaske.
Annabi ya faɗa a hadisi cewa akwai waɗanda Allah zai tada su ranar tashin alkiyama. Yaro ya camɓulo laifuffukan da ya cancanci a kai shi wuta. Amma ya ce, ya Ubangiji, a tambayi babana, ya ɗora ni akan wani hanya wanda zai zamo mun nagari, wanda zan zama mutumin kirki? A gaban Allah kuma ba a ƙarya. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Abin da yake haka yake kawai. In ka ɗora shi dole ka ce, in baka ɗora shi baka ɗora shi ba. Da haka a nan kamar yadda ake ba da wani asali da ya tabbata ga Sayyidina Umar na ɗan da uban shi ya kawo ƙaran shi wurinsa cewa yaron baya mishi biyayya. Sayyidina Umar ya aika aka zo da ɗan, ya ce babanka ne da gaske baka mishi biyayya? Ya ce ba na yi, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To me yasa? Sai ya ce ka tambaye shi, shin ɗa na da haƙƙi akan uba ko kuma uba ne kawai ke da haƙƙi kan ɗa? Ya ce ɗa na da haƙƙi. Ya ce a gaya min haƙƙin. Sai ya faɗi kaɗan daga cikin abin da muka ambatan nan. A sa mai suna, a zaɓa mai uwa ta gari. Ya ce to ka gaya, ka tambayi baban nawa, a cikin waɗannan abubuwan da ka lissafo wanne ne ya ɗauka ya yi aiki da shi a kaina? Ya ce babu. Ya faɗi wace ce uwar shi, ya faɗi sunan da aka sa mai, ya ce kuma bai taɓa ce mun yi kaza alkhairi ne, bar kaza sharri ba ne. Sai na mara koran ƙaran yayi, ya ce ka ɓata gidanka kuma ba yadda za a gidanka ya gyaru. To irin wannan kes ɗin da ka gani ko a gaban Allah haka za a yi. Akwai uban da shi yana ganin ya yi duk abin da ya kamata yi tsakanin shi da Allah, amma ya manta da wani amana kuma da Allah ya bashi. Shi kuma abin da aka ce amana, to gobe kiyama in ka zo ka ci amanan nan, wallahi ba za ka sha ba. Sai dai rahmar Allah in ya ga dama ya fi maka. So kalubalen da ke kan iyayen da duk ba su sauke nauyin su ba, shine akwai yiwuwar duk azumin su, duk sallan su, da zakkan su, da aikin hajjin su, da sauraron karatuttukan su, da zaman su mutanen kirki, ma damar amanan da Allah madaukakin sarki ya ba su nan na haihuwa, ba su kula da su akan hanyar da ya dace ba, wallahi su ma ba za su tsallake gaban Allah ba. Domin duk wanda Allah madaukakin sarki ya ɗora wani haƙƙi akan shi gobe kiyama, Allah sai ya bincike. Annabi ya faɗa hadisi bai ɓoye wani komai ba, ya ce la tu'addunnal huquqa ila ahliha, ya ce kowa sai an mayar mishi da haƙƙin shi a ranar tashin alƙiyama. Annabi sai ya ce ko da tinkiya ce mara ƙaho, rago mai ƙaho ta tunkuye ta, a gobe kiyama saboda Allah ya nuna maka muhimmancin sai an mai da kowane haƙƙi kan mishi. Wannan sai an sa mata ƙaho ta tunkuyi wancan mai ƙaho da ta tunkuye ta a duniya kafin a ce su zama turbaya. To kaga kenan duk abin da ka tauye na ɗanka, kar ka ɗauka ka ci banza. Wallahi yana nan za ka amshi account akan shi gobe kiyama. Ba wai iyaka nan ba ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Ya Sheikh, a daidai nan gaban muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin, amin.
Wani irin nasiha Sheikh zai yi wa wato iyaye a ɗaukaci dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙoƙin da ke kansu na yaransu?
To, iyaye ina musu nasiha da wani hadisi wanda al-Imam Ibn Abi Shayba ya ainihin kawo hadisin a cikin littafinsa Al-Musannaf. Kuma daga sahabi sai na Ali dan Abi Talib, faɗin shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki wato yayi rahama da jin ƙai ga duk uban da ya tsayu ya taimaki ɗansa wurin ganin ya sauke nauyinsa. Ma'ana haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ma ɗan na uban, uban da duk ya taimaki ɗan akan wannan haƙƙin, Annabi ya ce Allah ya mishi rahama, Allah ya ji ƙanshi. Sannan iyaye a wannan zamanin sun shagala da yawa, har ma suna ganin kamar ba su da wani haƙƙi da ‘ya'yan ke da shi a kansu. Sai mutum da an haifi yaro kawai sai ya sake shi akan titi, ko yana jiran yaron ya girma ya yi kuɗi sai ce ni ne babanka, zo an ce ka mun biyayya, ka sai mun kaza, kai me ka mishi? Lokacin da yake neman tallafinka baka taimaka shi ba, baka tallafa mishi, baka sauke kowane irin haƙƙi nashi a kanka ba. Allah ne ya kaddara ya zama abin da ya zama, kuma sai ka zo da gudu ka ce kai ne baban shi. Eh, babu shakka ba a canza ma tuwo suna, kai ne mahaifin shi, amma duk abin da ya yi maka wa ya ja? Shi uban shi ya ja maka shi, saboda bai tsayu akan haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mai ne ya sauke akan ɗan ba. So da ka kira na ga iyaye a nan, duk lokacin da Allah ya baka zuri'a, ka sani nauyi ne ya ƙaru a kanka. Duk inda kake a duniya, ƙwaƙwalwarka, zuciyarka, tunaninka ya zama yana kan ‘ya'yan nan naka. Kuma duk abin da ka sani Allah ya ɗaura maka da haƙƙinsu, ka tambaye malamai. Irin yadda iyaye suke zama da kayan zuwa. Duk mutum, ka kalli mutum yanzu, ko mota za ka je ka siyo a kasuwa ka ajiye ka ce baka san haƙƙinta ba ka zauna lafiya. Ka je ka siyo mota baka san ƙa'idanta ba ka gani, za ka zauna lafiya? Bugawa za ta yi. Balle ɗa mutum mai rai a ce wai Allah ya baka shi baka sake shi baka sake shi a titi kawai yana yawon banza, kuma ka ce kana tsammanin yaron nan in ya girme ya ji tausayin ka. Shi yasa duk inda ka je kaso 80 cikin 100 kaga ɗa yana walakanta iyayen shi, ka je ka bincika.
Iyayen sun sauke nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora musu na ɗan shi. Ba son cin gajiya ba, a'a, kai me kai na cin gajiya? Yanzu ka duba yaran da suke yawo a gari na almajiranci. Yaro na gani almajiri shekaran shi 7, baban shi ya turo shi daga can garin su Tudun Guda Ɗan Kade, ya zo nan Zaria almajiranci shekara 7. Da zai ga yaron nan ya girma ya yi kuɗi, sai ce, "Ni ne baban ka, me ka mishi?" Kila a cikin abin da aka ambato guda 13 na uku yayi guda 10 duk bai yi ba. Ya ce kuma yana tsammanin ɗan ya taimaka masa. So wasu furucin da zaka ji wasu 'ya'ya suna yi akan iyayensu, kai ka san yana da alaƙa da wato gazawan iyaye wurin sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu na 'ya'yansu a kansu. Ai Allah ya gaya mana duk wanda yake so ya ci gajiya wato ƙasa, ya mata shuka ta ba da sakamako mai kyau, ya duba ƙasa mai kyau. Ita ce aka shuka hatsi take ba da sakamako mai kyau. Allah ta'ala ya taimake mu.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wato da fatan iyaye sun ji yadda Sheikh ya yi bayani na al'amarin da ya shafi haƙƙoƙin da ke kansu na yaransu. Fatan iyaye za su kiyaye domin a gudu tare a tsira tare. Ya Sheikh, muna godiya domin a yanzu mun kawo ƙarshen shirin, wanda muna fatan in mun ƙara zuwa da wani maudu'i ƙofa a buɗe take.
Insha Allah ta'ala.
Al'ummar musulmi, da wannan muke cewa sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shiri, wanda muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.